Zina walgina la yajtami'ani. Da arziki da wadata ba sa taɓa haɗuwa waje ɗaya. Duk mutumin da yana aikata wannan lalata yana samun abin da yake so a rayuwarsa, to wallahi arzikinsa na lahira ake bashi. Ƙarshen ta dole sai ya mutu ya je ya tarar da abin da ransa baya so. A hirɗin mu san mu kula da abin da muke aikatawa yanzu.
Instagram garin kyawawan 'yan mata. Ba abin da zan ce wa Instagram sai dai godiya. Ka ga yarinyar da ta fi kowa kyau kuma ka tsokano ta ta kula ka. Duk yarinyar da nake so daga Instagram nake ɗauko ta kuma ta zo wajena in ganta ta gani. 'Yan mata adon gari, in ba ku ba gari, in kun yi yawa gari ya ɓaci. Amma ina so ki san ke kaɗai kike gyara gari.
Wa?
Ke?
Ni ɗin ko? Ai ka san 'yan matan muna da yawa a gari.
Yawa kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ai ke ta daban ce. Lokacin da na ganki a Instagram, hotonki wani ƙyalli da yake yi, na ga kina wani murmushi, na ce kai, wannan sarauniyar daga ina? Ai ina liking. Da na ji an sa daga gare ki na ce shi kenan.
Ni dai ba wannan ba. Yanzu na fito daga wankan, kai ma je ka shiga kai wanka ka kai ni gida.
Allah ko?
Kafin ka fito, na canza kaya.
To baby, sauri kike yi ne?
Sauri nake.
Yanzu kuwa, yanzu kuwa yar kyakkyawa.
To, ina jiran ka.
To na gode.
My darling.
A gaskiya ko? Na ji daɗin yadda na kasance tare da ke. Ina fata za ki ƙara samun lokaci domin ki dawo. Kina da lokaci?
Insha Allahu. Ai kai ne duk abin da ka faɗa, hakan za a yi shi.
Gaskiya ne. To ki saurari kirana ko?
To.
Ina fata kin ji alert ɗin abin da na aiko miki.
Sosai ma kuwa.
Kin ji alert?
Na ji shi.
To shi kenan. To madalla.
Na gode.
Yawa.
Na ɗau waya zan kira ka kawai na ga shi cewa ka bar ta a ɗaki.
Eh, na ɗan fita wajen abokiya ne faro.
Ki?
To, yanzu yi wa oke kin ga komai?
Gama.
Clear. To yanzu sai mu zo mu tafi na maida ki kuma a wai in tsaya in saya miki madaran nan. To?
Hakan ne.
It's okay.
To.
Alhaji, Alhaji.
Yau dai gani ga Zinatu. Kyakkyawar mace. Son kowa ƙin wanda ya rasa.
Anya ku Alhaji, wannan ba ko ɗanin da kake anya kawai ba faɗa kake ba.
To ai ba ma koɗawa ba, duk duniya ban ga yarinyar da ta kai ki kyau ba. Saboda duk lokacin da na shiga yanar gizo na ga hotonki, abin yana mun daɗi a raina. To yanzu kuma gani gaki.
Alhaji, tsaya tukun, ni fa har yanzu ban yadda ba fa. Kana nufin duk matan da kake gani a yanar gizo baka ga wacce tafi ni kyau ba?
Eh, ai ba zan faɗi maganar da ba haka ba Zinatu. Ai roƙona ne ya cimma, menene haƙa ne ya cimma ruwa ai. Shekara nawa?
Ba matsala Alhaji, to ai ni ma tun da kaga na kawo kaina nan ai ka take maza da yawa.
Eh, yawwa Zinatu. To yanzu yaya?
Yanzu dai kafin a ce wani abu.
Eh,
Ban ɗaki ne.
eh ban ɗaki ne.
Bari in shiga in fito.
To shi kenan. Ah, shiga to. Yawwa. Zinatu. Ah.
Ah, ‘yan mata, barka da sauka masaukin sirri.
Gaskiya ne. Amma ka san wani abu?
Sakin fara.
Wallahi ni ba na son na zo gida. Na fi so mu je hotel.
Saboda me kika ce haka?
Saboda a hotel ai babu wanda zai saka maka ido. Barantana ma a ga me kake yi.
‘Yan mata, ki kwantar da hankalinki. Watsin ma a cikin randa. Na gidan da ke gani, na gina shi ne saboda hutawa. Guest house kenan. Na haka ki samu damuwa. Kawai mu ci.
To shi ne mu je.
Wa.
Lafiya dai?
Kayan da na cire a gida, ki da ɗakin na manto shi a ciki. Amma kar ki damu. Bari in je ɗakin abokina.
Alhaji kenan. Yanzu sai yaushe?
Hakin shirya ne? Duk lokacin da kika bani za mu ƙara haɗuwa.
Alhaji, ni ina da lokaci ne, ai lokaci na gaba ɗaya naka ne, kawai duk sanda kake son gani na kawai ka kira ni.
Allah Zinatu.
Da gaske to kai har sai na baka lokaci, ai ni taka ce Alhaji.
Kar ki damu. Kawai duk lokacin da kika ga ba abin da kike yi, kawai ki kira ni zan zo da kaina in ɗauko ki. Abokina ne ya zo. Wallahi abokina. Ya kai ne Alhaji Tahir. To bari za a buɗe. Je ki buɗe mishi. Abokina ne na gaya miki, kar ki samu damuwa.
Kamar muryan babana ne ba, Alhaji Tahir abokinka ne.
Abokina ne Alhaji Tahir.
Babana ne.
Babanki?
Babana ne.
Kabir! Kabir!
To wai baya ciki ne?
Ina ciki.
To, kuma amma ya ji kana ƙwanƙwasa amma ya yi shiru?
Kake da zai.
Mu je nan bayan gida. Shiga nan, shiga bayan gida. Wai tsaya. Wannan muryar da kika ji, sunan shi Alhaji Tahir. Abokina ne, shi ne kika ce mahaifinki?
Mahaifina ne Alhaji Tahir Abdulsalam, ko ba shi ba ne?
Shi ne.
Mahaifina ne.
To ai tsaya tsaya ki ji. Ni ban taɓa sanin yana da ya ba. Bai taɓa gaya min ba. Kuma mun daɗe muna wannan harkar tsakanina da shi. Amma yanzu kin san me zai faru? Ki kwantar da hankalinki. Ki zauna a bayan gidan nan, zan kulle ki ta baya. In ɓoye makullin har sai ya gama abin da zai yi. Ya fita. Kin gane? Sai in zo in buɗe ki ki tafi. Kin ji? Kwantar da hankalinki. Duk lokacin da kika yi wani abin da za ki sa a ji, to asirin ya tono. Eh, kar ki damu, abokina ne. Duk da shi ma yana da ɗakin shi, ni ma ina da nawa. Makullin shi ya manta shi ya sa ya zo nawa. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki. Ki zauna kawai ki nutsu. Ajiye kayan naki.
Ashe daman dai yana ciki.
Alhaji Kabiru na ta bugu. Lafiya dai?
Wallahi a kwance nake tintini.
A'a. Ikon Allah.
Sannu.
Yau, to yanzu dai kaga ba ƙwace da ni.
Eh.
Kuma kawai sai na zo bakin ƙofa ne haka ne haka sai na manta ke ɗin ɗakina a gida. Da haka ya so na kika ba ni ɗakin ka ne amfani da shi.
Ɗakina kuma?
A'a. To Alhaji Kabiru menene dai da kai ba ɗaya ba ne?
To.
Kaga dai tana falo fa tana jira.
To mu je.
Yawwa.
Mu je.
Yawwa.
Mata.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ahmad lafiya.
Yawwa.
Alhaji Kabiru.
Na?
Ai ciki ya kamata mu shiga.
To. To.
‘Yan mata?
Na'am.
Mu shiga daga ciki.
To shi kenan mu je. Wallahi duk na bi na gaji. Wasu Allah.
Ai dole ki gaji. Wannan ran da muka ɗebo haka.
Ka san me Alhaji? Ina son na ɗan shiga toilet ba.
To. Alhaji Kabiru.
Eh?
Mukullin toilet yana kusa ko?
Yana nan, bari in ɗauko.
Yawwa, to it's okay. Ina kira.
Ka san na gaji fa.
Ai dole ki gaji.
Sabida ba zan iya ma yin komai ba, dole sai na yi wanka.
Ai dole ki bari dai ki gani.
Alhaji nawa.
Bibi na kenan. Ki sa abin da nake so ki gane?
Baby.
Ina yawan ka miki. Matuƙar kina tare da ni kuma har kullum har koda yaushe ina yawan nanata miki. Ki kwantar da hankalinki. Ki ci arziki, ki bar arziki a inda ki.
To shikenan baby, ai hankali na daman tuntunan a kwance yake. Kash. Ka san me? Bai fa kawo min mukullin toilet ɗin nan ba abokinka. Kuma na ce ina son shiga toilet.
Na sha'aba. Kin san mun shiga wani abu daban hankali. Bari sa.
To shikenan, ka je ka anso mini, ina jiran ka.
Yanzu ku. No problem.
Baby, ni ne yasa nake son ka.
My baby. My baby.
Ai wallahi kuɗin zan ci kawai in ƙara gaba. To me zan yi ma da wannan tsofe-tsofe da shi haka?
Yawwa. Abokina.
Ya.
Wai yaya na ga duk yanayin ka ya canza ne yau? Kuma ka san ba saba ganin ka haka ba.
Wallahi dama zazzaɓi nake yi, a kwance nake. Kawai saboda dai kai ne ya kamata a ce ina kwance ne.
Kai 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 sannu.
Yawa.
Allah sauke.
Yawa.
An gama harka.
Eh.
Yanzu mukulli za ka bani na ban ɗaki na ga ka rufe yarinya tana su ɗan watsar wanka.
Eh? To, ita ce za ta shiga?
Eh. Yes.
To.
Yawwa. Abin da ya gaskiya wallahi yanayin nan naka bai mun daɗi ba wallahi.
Eh, zazzaɓi ne.
Hai.
Zazzaɓi ne.
Subhanallah. To ina jin bari ne sai in karɓo maka fansida.
To.
Yes.
Kai. Wayyo Allah, yo Allah. Me yasa? Me yasa? Allah, Allah. Ashe ya ga lokacin da na cire mu kullum. Da na san ya gani kuwa. Wallahi da na ɓace a gidan nan har sai sun gama abin da za su yi. In ya so na dawo. Kai, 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 kai.
Yawwa.
Ah.
Ni ina samun nutsuwa baby na. Asho.
To sani da karɓo mu.
Yawwa.
Bismillah.
Daidai ne.
Ki rufa min asiri, babana.
Babanki.
Babana ne Alhaji Tahir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ya kama ni kashe ni zai sosai ne.
Yawwa. Alhamdulillah. Abokina sannu.
Yawa.
Har jikin ne?
Wallahi.
Kai.
Wallahi.
Oh my God. Subhanallah.
Ya
Mutum da tashi wanka ne.
to.
Idan ta gama wanka yanzu in na ɗauke ta na tafi rage mata hanya sai kawai in to maka da maganin nan.
Eh. Yawa, to shikenan. Tana bayan gidan?
Tana can tana wanka.
To.
Insha Allah.
To.
Ta isa nu.
Yawa. Ka san da yake ina bacci ne ka tashe ni.
Haka.
Sai ciwon kan ya taso kawai bum.
Ayya.
Da a ce ni na tashi da kaina da ba abin da zai faru.
Kai, abokina ga bikin zuwa babu zane.
Eh.
Ka san wato ga labari amma baka da lafiya. Kai, na lillahi wa inna ilaihi.
Yawa.
Abin dai ba damuwa. Allah ya baka lafiya.
Amin.
Yanzu kamata yan dan leƙan gama ko ta gama wankan dan garan gaggauta na rage mata hanya umma wai ba ka sai su maka maganin nan.
To. To.
Yes. Hai, sun.
To. Yo Allah. Da na sani in ce ci gaba da zama. In ta fito in san wayan da zan yi in kulle bayan gidan. Amma tun na ruɗe. Allah, kai, shikenan. Shikenan. Shikenan.
Yawwa. Wanda ita wannan bai tana nufin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na fa jima ban ɗakin.
Ka dawo?
Baby, ya na ji shiru. Ya na ga duk jikinki yayi la'asar ba kamar yadda muka shigo ba ne.
Ba komai, babu abin da yake damuna. Sai dai kawai abin da muka so yi a cikin gidan nan, gaskiya ba zai yiwu ba.
What?
Ba zai yiwu ba.
To saboda me?
Sabida kaina ciwo yake kuma bana jin daɗin jikina ko kaɗan.
Ciwon kai ne yake damun ki kawai ko? Alhamdulillah. Zuwa. Ina da addu'o'i da zan miki yanzu nan za ki ji babu shi. Baby, ki san mun nake so ki fahimta? Addu'a fa da na yi ba za ta faɗa haka ba. Na san tun da na yi miki addu'an nan kin samu sauƙi. Kuma bayana ma ya kamata a cikin warke. Saboda haka abin da nake so da ke, just give me one chance.
Dan Allah ka yi haƙuri ka rabu da ni. Wallahi ba na so. Dan Allah ka rabu da ni. Wallahi ba na so.
Wallahi kin bani kunya. Bancin na ce miki mahaifina ne kin sani, kuma kika biye shi kika je kika yi lalata da shi. Duk fa abin da kuke kunne na yake. Ki san zafin abin da na ji.
Dan Allah ki yi haƙuri, ki daina kukan nan. Wallahi, wallahi na yi iya bakin ƙoƙarina na hana shi. Haka ya ƙi yiwuwa, ta ƙarfin tsiya ya tilasta min ya aikata haka ɗin. Dan Allah ki yi haƙuri. Kinga, kinga, ki yi shiru, ki daina kuka, ki goge hawayenki. Bai kamata ki dinga zub da hawayenki ba. To wai meye ma amfanin kukan nan bayan da ke da shi duk halin ku ɗaya? Kar ki manta cewa barewa ba za ta gudu ba ɗanta ya rarrafe. Alƙawari ɗaya zan iya yi miki na cewa zan hana shi ya shigo banɗakin nan. Duk yanda zan yi ba zai taɓa shigowa banɗakin nan ba.
Zan yi iya bakin ƙoƙari na fita daga cikin gidan nan. Wanda ya kawo ki, mu je mu danƙa mai makullin ya zo ya buɗe ki. Ki fita ki bar gidan nan. Amma na miki wannan alƙawarin. Insha Allahu ba zai shigo cikin banɗakin nan ba.
Ya na ga shaf shaf haka.
Eh wallahi, na fasa yin wankan a nan. Kawai idan na je gida na yi wanka.
Shikenan.
Tafiya ma zan yi.
Ba nan kula.
A mukulli? Ai kamar na baka ko?
A'a, ban kai ne kin ba nan kula.
To ina ji yana kan gadon a duba ni ai tunanin ma na baka mukullin.
Ka ganni ka tsorata ba? Saboda baka yi tunanin zan shigo gidan nan a wannan lokacin ba. Ƙawata ta kira ni ta gaya min ta ga mijina da wata ƴar iskar yarinya a cikin mota. Na shi yasa na shigo wannan gidan, ba wanda ya tunanin zan shigo gidan nan. Saboda haka ina yake? Yau asirinku ya tono.
Mijinki kike cewa munafiki?
Wanda shikenan dai kin nan ba zan gan shi ba kenan dai.
Kaga, dan Allah ka bar duba duban nan ka zo kawai mu kama hanya mu tafi, sauri fa nake yi.
Mukullin nan fa ni yana da amfani a wajena. Ina buƙatar shiga ban ɗakin nan.
To yanzu shikenan.
Kun daɗe kuna aikata munafunci a cikin gidan nan. Saboda haka ma ko da na zo ƙofar gidan nan na tabbatar da eh gaskiya ne ya shigo gidan nan, saboda na ga motar sa ƙofar gida. Saboda haka ka fito mun da shi.
Haba dan Allah ka yi mana to ka zo.
Haka zan fita? Mene? Mene?
Hayaniya nake ji fa.
Ba kowa a gidan nan, ni kaɗai ne, kuma ni ma ban daɗe da zuwa gidan nan.
Au, ba za ka fito da shi ba kenan, sai a ce an tafi anguwa, sai a fice daga gida, sai a taho nan a zo a rinka shuka munafunci a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Murya mata ta nake ji.
Matarka!
Ki shiru mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu gashi da kiɗin mun ga kiɗin ki nemo min ki.
Inna lillahi wa ga ki din. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ki ga cin baya tare da ke.
Ba ni na buɗe, ba ni zan buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san me ya faru? Matan mahaifinki ce ta zo gidan nan.
Mata mahaifina. Matan mahaifina. Ba mata fa kenan. Me ya kawo ta gidan nan?
Wallahi ban sani ba, shine ya ce ni ma na shigo nan na ɓuya.
Ya shiga uku.
Ki rufa asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Sosai.
Wai me yasa kuke haka ne?
Au, ba za ka fito da shi ba kenan.
To wai yanzu mutum ba dama ya zo wani waje daban ya zo ya samu abin da zai abin nan ya huta.
Ai ba maganan ya huta ba ne, ai an tabbatar min da shi da wata iska suka shigo gidan nan. Kuma na tabbatar da haka tunda na ga motarsa a waje. Saboda haka ka fito min da shi, idan ba za ka fito min da shi ba.
Baya gidan nan.
To bari ka gani.
Baya gidan nan na ce miki.
Me haka Hindu?
Azzalumi macuci. Dama nan gidan kake bar wani kullum a gida ka ce ka zo nan ka fita waje wurin abokai, dama nan gidan kuke zuwa? To kai da waye a cikin ɗakin nan? Sai ka nuna min ko kai da waye a cikin ɗakin nan.
Waye gaya miki Hindu? Waye gaya miki?
Na riga na ji labari. Na riga na samu labari kuma na taho, dole sai ka fito da yarinyar nan in kashe ta kuma in kashe ka.
Shikenan ban da iko da zan zo gidan abokina?
Gaskiya abokina ta ƙare masa. Dole ne asirin ciki ya tono. Yanzu wannan al'amari matarsa ta zo ta kama shi. Kuma dole su fahimci cewa ‘yarsa tana wajena a wannan gida. Kai, gaskiya dole in yi wani abu saboda matarsa ƙawar matata ce.
Dole ne za ta gaya mata cewa mu fasikai ne, subhanallahi. Zan san yadda zan yi sa a ɓoye wannan sirrin ko don kar matata ta jima. Amma in ba haka ba, asirinmu ya tonu. Dama ai kwana dubu na ɓarawo, kwana ɗaya na.
Tana nan, tana nan sai ka ne, tana nan, tana nan sai ka nemo min ita. Macuci kawai, azzalumi. Dama ashe cin amanan aure kake yi kullum, ka baro ne a gida ka taho, ashe dama macuci ne kai, azzalumi.
Na ga miki ba na tare da kowa ko?
Ku fito da yarinyar nan, sai ka fito da ita.
Amma na gaya miki cewa abokina baya tare da kowa a ɗakin nan, kika ƙi jin magana ta kika shige ɗakin nan.
Da na shiga mai gani, ai na ganka a cikin yanayi na rashin gaskiya. Da kana da gaskiya, da na zo na ƙwanƙwasa ƙofar nan tsawon minti nawa ina ƙwanƙwasa ƙofar nan, ai baka tashi ka buɗe mun ba. Da kana da gaskiya da ka tashi ka buɗe mun.
To dakata, da kika buga ƙofa shikenan na jiyo magana ki, ban san me zuciyarki ta kulla miki ba, ban san me aka zugo ki da shi ba. Ya daga buga ƙofa ko zan buɗe miki ƙofa.
Ba za ka buɗe ƙofa ba, da kana da gaskiya me yasa baka buɗe ƙofar ba? Na gaya muku duk abin da kuke shukawa a cikin gidan nan an fa riga an sani, kuma mun riga mun san duk abin da kuke yi, saboda haka ku fito da yaran da kuka ɓoye a cikin gidan nan. Zan iya fa yin komai a cikin gidan nan.
Kin tada ni da wani?
Kin ga wannan zamani ne da muke ciki na yankan wuka. To dole ne ya tsorata, dole ne wannan. Ki daina zargin mijinki fa, ki daina fa.
Ba zargin sa nake yi ba, magana ce ta gaskiya nake yi. Ku fito da abin da kuke shukawa a cikin gidan nan. Zan fa iya yin komi fa, kai fa ka riga ka sani fa.
Na me?
To shikenan, bari ka gani. Hello?
Akwai matsala ba.
Matan nan za ta mana.
Akwai matsala.
To yanzu me ya shawara?
Ki daina kukan nan. Tunda abin nan ya riga ya faru. Yanzu fa kawai fita za mu nema.
Ni fa ta mahaifina ne, ban damu ba ya gani yanzu. Zan iya fita ma ya gani. Mahaifiyata ce nake jiwa. Matan nan iya gwargwadon tarbiyya ta bani, ce kuma ta zo ta gani. Da yar tafi da mijinta ba a irin wannan halin. Ya za ta ji? Ban san ranta ne ya ɓaci da abin da zai same ta, don na san za ta iya faɗi ta haɗu zuciya ta mutu in ta ga irin wannan abu. Ki gane me nake nufi, ya za ka.
Ayyo Allah.
Ki gani ba, ki gani ba, ni ne ban ta shi ne fa ya gani ba. Ya gani ba. Da kawai nake tausayawa. Ba daɗi a ce mahaifiyarka ta ganka irin wannan hali. Za ta ji daɗi ba, ki gane me nake nufi mana.
Kabir, yanzu menene mafita kafin wannan matar ta dawo?
Ita yarinyar da ka shiga da ita a ina ka ɓoye ta? Ƙarƙashin gado?
Ina san ɓoye ta idan ba bayan gida ba.
Bayan gida?
Tana bayi.
A bayan gida ka sata?
Cikin sata. Amma yanzu kaga ya zama dole fa a fito da ita kafin wannan matar ta dawo fa.
Tahir, sai dai mu fito da su duka su biyu. Gaskiya.
A fito da su.
Ai lokacin da kuka zo ka buga mun ƙofa ina tare da wata ne. Shine ni ma na tura ta a bayan gida.
To yanzu saboda Allah, Kabir, menene abin ɓoye-ɓoye tsakanin ni da kai?
To gaskiya Tahir, magana ta gaskiya dara ta ci gida. Magana gaskiya kenan.
Ba gane ba, tara ta ci gida?
Ina zuwa. Jira ni bari in je. Bari in shiga ta zauna ina.
Yanzu ma zan yi.
Ku saurari abin da zan gaya muku. Ƙarshen tika-tika dai tik. Don haka abin da nake so da ku, dole dole san yadda za mu yi mu fita a je a san yadda al'amuran nan za su zo da sauƙi. A'a, ki damu da mahaifinki, abokina ne, tare muke sheƙi ayarmu da shi. Na san ni akwai abin da zan gaya mishi kuma zai fahimce ni. Don haka ku biyo ni kawai mu je.
Zinat! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ta ce fa. Kabir, wannan rashin mutunci ne ai ko? Inna lillahi wa inna.
Saurare ni ka ji abin da zan gaya maka. Mun yi shekara da shekaru ni da kai muna wannan harka a tsakaninmu. Amma baka taɓa ce min kana da ƴa ba, baka taɓa nuna min hotonta ba. Don haka duk abin da kaga ya faru yanzu ba laifina ba ne, kuma sai mu rungumi ƙaddara. Dara ta ci gida.
Amma wannan rashin mutunci ne da Alai Kabir.
Wani irin rashin mutunci zaka kira rashin mutunci? Wannan dara ne ta ci gida. Dara ce kawai ta ci gida.
Eh, ina nan gidan. Wannan guest house din nasu fa baki sani ba? Dan Allah ki taho yanzu yanzun nan. Yawwa.
Abin da nake so da kai, duk wannan abin ka manta yanzu da abin da ya faru, ka san abin da yake faruwa a tsakar gidan nan, ko ba haka ba? Ka bari kawai, kar ka damuwar ta ɗauke, mun riga mun yi wa kanmu. Kuma ai ba za ka yi expecting abin da kake ku shiga wannan ɗaki.
Tunda ba za ku gaya min gaskiya ba, shikenan kar ku gaya min gaskiya. Wallahi zan shiga ɗakin nan. Duk ɗaki ɗaya bayan ɗaya zan bi a cikin gidan nan. Kun ga wannan itace da na riƙe hannuna? Wallahi duk yarinyar da na samu sai na rotsa mata kai da wannan itacen da na riƙe hannuna. Kada ku ce magana wasa, ku fito da yarinyar nan fa. Na gaya muku.
Ke wai me yasa kike haka ne? Eh?
Ba ta nan, babu kowa a cikin gidan nan, amma ku fito da yarinyar nan. Na san tabbas yarinyar nan tana nan a cikin gidan nan, sai kun fito da ita. In ba haka ba, yau ɗin nan ni da mai raba ni da ku a cikin gidan nan sai na gan shi.
Dakata, kin shiga ɗakin nan fa, kin duba ba ki ga kowa ba. Ya kamata ki san cewa wannan bawan Allah mijinki ne, auren shi kike yi. Aure da zargi babu kyau fa.
Ai na daina yadda da shi ne, kwata-kwata na daina yadda da shi.
To da kika shiga kin gani su ne wai?
Kin ganta?
Ko ban gani ba a cikin ɗakin, amma na san tabbas tana cikin ɗakin. Ai ba ɗaki ɗaya ba ne a cikin gidan nan, sai kun fito da ita. Yauwa. Kin ƙara so ne? To shikenan shigo, shigo, shigo.
Wace ce? Wace ce? Wata kira?
Ki sani.
Yanna, kin kira wani, me yake faruwa ne?
Baba, taho mu je mana, taho mu je.
Ni fa ban gane ba, ban fahimta ba, me yake faruwa?
Yauwa. Kin dawo ko? Gara da Allah ya kawo ki. Baba, gara da Allah ya kawo ku a daidai wannan lokacin da nake buƙatar ganin ki, zo mu je.
Na'am. Ni ban fahimta ba, ina son ku fahimtar da ni me yake faruwa a nan gidan.
Ai babu abin da zan gaya miki baba, sai kin je kin gane wa idanuwanki a cikin ɗaki.
Suna ina na ce?
Suna ciki.
Shi yasa fa na biyo na ce ba inda zan zo sai tare da baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin yi min daidai, hakan ne daidai
Suna ina?
To, mu je, Allah nuna min alheri.
baba, zo mu je, zo mu je. Zo mu je, zo mu je, zo mu je, zo mu.
Allah nuna min alheri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan gurmi dan aduwa a ido. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'a. Kabiru, aka ce mun baka da lafiya, aka je aka tattago ni ina zaune a gida.
Na'am. Ni lafiya ta ƙalau.
Ni ce nan na tura, ni ce nan na tura ta ta zo. Ni ce nan na tura ta zo.
To me yake faruwa?
Ni kuma baba na ce ki taho mu je don ki so ki ga abin da ɗanki ke da idanki.
To wani irin hali yake ciki?
Ɗanki fasiki ne. Ba abin da ya sa a gaban shi, baya tsoron Allah. In ya ce min zai tafi wurin aiki sai dai ya zo ne ya shanta ƴaƴan shi. Ba Allah a ransa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ke ƴan nan, ke ƴan nan. Aurenki na sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma ki ce masa fasiki, wa'annan munanan kalamu da suke fita daga bakinki? Wani irin masifa ce wannan?
Baba, ki haƙuri, gaskiya nake faɗa miki, ɗanki fasiki ne.
To ina fa gaskiya a nan? Ai ba ki da wata gaskiya tunda mijinki ne na aure. To me yasa ba za ki rufa masa asiri ba?
Kin ga duk wannan ma ba shi ba ne, kamata ya kawai ki zo mu wuce mu shiga cikin gidan, duk abin da yake cikin gidan nan sai mun tono shi, ko ma me yake gidan nan sai mun binciko shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, wannan wace irin masifa ce? Wannan wani irin bala'i ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, wannan tonon asiri ina zan saka raina?
Ki yi haƙuri, ki daina kuka, shiryawa suka yi. Wannan matar tun da na aure ta ni ban taɓa jin daɗi ba. Ɓoye miki kawai nake saboda zaman lafiya.
Ai dole ne in kuka, wannan wulakanci da tonon asiri da me ya kama. Dama saboda haka aka ce in za a yi aure a dinga bincike. Ka sami yar sutura, ka sami yar mutane, yar manyan mutane.
Matan nan ta buɗi baki ma ta ce sai ta min sharrin da ba zan iya fita ba.
To ai gashi nan ta yi maka, gashi nan ta yi maka.
Zo mu je, zo mu.
To dama aure ne babu bincike.
Sai kun fito da yaran nan, ko ba mu gansu a wannan ɓangaren ba, akwai wani ɓangaren sai mun je mun lalubo su, zo mu je.
Kabiru, Allah ƴaƴan nan ba ƙwaya suka sha ba, ba su sha komai a rayuwarsu ba. Ba wani abu suka sha ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, me zan gani haka Kabiru? Wayo Allah na shiga uku Kabiru, wayo Allah Kabiru na shiga uku, me zan gani Kabiru?
Asirin ya tonu, asiri ya tonu, asiri ya
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, Kabiru me zan gani haka? Kabiru! Kabiru! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, shiga uku, na shiga uku. Kabiru, ashe abin da yarinyar nan take faɗa gaskiya ne, ba ƙarya take maka ba. Kabiru, ni ban maka wannan tarbiyyar ba. Kabiru, ban maka wannan tarbiyyar ba. Wannan abin da yarinya ta faɗa maka ƙaryata ta, ashe da gaskiya take.
Ku wuce mu je maza, ku wuce.
Mana kai kawai. Allah ku wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi nan dai.
Yanzu Kabiru, tarbiyyar da ne maka kenan.
An dai.
Tarbiyyar da ne maka kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Kabiru.
Tahir, ita kuma wannan yarinya me take yi a gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abokina.
Ita ma kawo ta akai ana lalatan da ita? Ko me? Abokinka. Abokinka ne kawo ta gidan nan ake lalata da ita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Tahir, ka bani mamaki.
Kabiru, yar abokinka kake lalata da ita.
Eh? Inna lillahi wa
Wallahi ban yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
raji'un.
Inna lillahi wa inna.